Shugaban ƙasar Lebanon Joseph Aoun ya buƙaci rundunar dakarun ƙasar ta Lebanon akan su mayar da martani akan dukkanin wani shirin mamaya daga sojojin ƙasar Isra'ila wanda yake yunƙurin faruwa a kudancin ƙasar na Lebanon sakamakon yawaitar samun rikici a tsakanin ɓangarorin biyu. Wannan rahoto na Arewa Presenter yana ƙunshe da abubuwan da aka wallafa daga kafafen watsa labarai na duniya tare da sanar da al'umma abin da ya shafi abubuwan da suke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya tare da duniya baki ɗaya. Ba a tsara wannan rahoto domin tada hankalin jama'a ko kuma wani yunƙuri na kawo yamutsi ba. Shugaban ƙasar ta Lebanon Joseph Aoun ya yi umarni ga rundunar dakarun sojojin ƙasar Lebanon akan su ɗauki matakin kai tsaye idan har ƙasar Isra'ila ta ƙara kawo wani yunƙurin mamayar iyakokin ƙasar ta Lebanon a sakamakon abubuwan da suke gudana a kudancin ƙasar. Wannan umarni dai na Joseph Aoun ya biyo bayan sake samun tashin hankali a tsakanin iyakokin ƙasar ta Isra'ila.